أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyo za mu tantauna akan wannan hadisi na cikin Imam Ahmed. Amma na ce maku idan kun karanta hadisi ku nemi sharhinsa. Don saboda me? Babu ra'ayi. Mu ɗin nan an fi mu. Akwai Rasulullah, akwai sahabbai, akwai almajiran sahabbai. Kuma akwai kuma wanda suka yi mu iya larabcin nan. Amma muna iya zama da su idan muna da sharuɗan, wato abubuwan da aka ce ka tattara idan za ka yi tafsiri da ba mutane bayani, wato fatawa. Wannan hadisi wani sahabi ne wanda ake kira Huraini ibn Fatik ya ruwaito shi. Wannan bawan Allah ya shiga musulunci, ya amshi musulunci bayan an fi su ƙarfi. Wato suna Ali yake kira talaq, wanda an fidda su ne daga wahala. Amma ba mu sani ba ko yana cikin wafad. Abin da ya ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatin subhi, falamman sarafa qama qa'iman faqala udilat, ba adilat ba, udilat ba adilat ba, udilat tauhidi kenan mi uluhiyya, tauhidi dai gaba ɗaya. Amma in an ce adalci, rububiyya kenan. Udilat shahadatu zuri bil ishraki billahi thalatha mirarin, thumma qara'a fajtanibu rijza min al-awthani fajtanibu qawla zuri hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bihi. To mu bi abin da Ali ibn Abi Talib ya ce, tilas kai ma ka tashi ka san asalin komi da komi kafin, kamar yadda su suka san shi akan salika. Ina cewa akwai bambancin mu da mu da su. Su wannan harshe nasu ne, kuma a cikin Ƙuraishawa ne aka fara saukar da wannan shari'a ta ƙarshe. Cikin Ƙuraishawa kuma Banu Hashim, wanda larabcinsu ya fi na kowane larabci inganci. To, don me za mu zo mai gardama da su? Ina hankali akan wannan abu namu? To ba mu da gaskiya. Sai kuma Allah kuma ya kawo kuma almajiransu ba Larabawa ba. Wai ba an ce almajiran ba Larabawa ne ba. A'a, don saboda Allah ya gwada muku cewa ba shakka wanda bai iya larabci ba shi ma daidai yake da wanda iya larabcin. Ɗan uwana, kamar da ke ce maku, ni ba ɗan takalidi ne ba. A wannan zamani, shekara 30 na ba takalidi. Kowa sai wannan littafin ya riƙe mana, mu zama ɗaya da ku. Nan akwai zura, shafi 3 za ka karanta a kan ma'anar wannan kalma zura. Shafi 3. As-sadru. Wakila wasɗil sadar. Wakila a'la sadar. Wakila multaqa atrafil azamil sadaru haythu ijtama'at.
Wakila huwa jama'atul sadari min al-khuff. To ƴan uwana musulmi, menene asadar abin da ke gabanka? Ɗauki ana nihin ƙirji. To di ba haka ƙirji. Sai aka ce kuma wasu ɗan ƙirji. Aka ce a alasadaru abin da ke sama. Suka ce multaqal atrafil azam sadaru haythu ijtama'at. Me ake nufi kenan? Kai baka sani ba. Wannan sai masu aikin asibiti. In suna karatun addinin musulunci ba za su yi gardama da ni ba, su ce wannan abin da ake nufi multaqal atrafil azamul sadaru haythu ijtama'at ana nufin atlas. Za ku gardama da ni? A'a, ba a gardama akan ilimi akan kuma sana'a. Ba a gardama da ilimi akan sana'a. Ka je ka tabi duk wani wanda ya aiki likita, duk wata nas, ka tambaye ta me ake nufi da ka tambaye su multaqal atraful azamul sadru hayth ijtama'at. Akwai wani abu wanda yake ya fi mu ce ana nufin atlas? Wanda kashi ne wanda ke tare da kai in ba atlas ba? To sai ku ce wani abu wai sai ku kuru ba kuma da sana'a za ku san addinin musulunci? Wannan ba ta yiwuwa. Za ku ji tsoron Allah? Ba ta yiwuwa. Wallahi sai da sana'a ake jin tsoron Allah. Kamar ina mamakin makeri ya ce wai bai jin tsoron Allah da kullum wuta ke gaban shi. Ina mamakin manomi da mai kiwo ya ce bai ganin falalar Allah da albarkar Allah da gaskiyar Allah, cewa sai shi ke ba da arziki. Ina mamakin su. To balle mu wanda kullum muna faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce mana wakila man raq. In kai ka iya, me yasa ka bari mutumin aka ɗauki ransa? Kai ba kowa ne ba. Sai ku ci kada mu ji tsoron Allah. Muna ba cewa ƴan uwana musulmi, ku je ku ta neman duniyar ku. Ku ta to. Sai suka ci gaba da ba da bayani. Suka ce wa rajulu zurun wa zuwarat galiza fil ƙasar, galiza fil ƙasar, subhanallah, galiza ƙarhi, nauyi, tashdidi na mi kau da huska, kau da ido, kau da huska, kau da ido. Kamar da suka ce launa alamar ƙitala lattaba anaku shakiyai, launa amal qital lattaba anahu ne wata ko lattaba anahu, ya danganta kafirci ne ko munafunci. Ina ba munafunci ne, lattaba anahu munafunci kenan, lattaba anahu shine kafirci. Sai kuma suka ci kuma da cewa kuma azuru al-kadhab wal batil, ƙarya da duk abubuwan da ke ba gaskiya ne ba, shine azura, kadhab wal batil. Wakila shaharatul batil, kana shaida ga abin da yake ba gaskiya ne ba, kana shaida daga abin da yake ba gaskiya ne ba. Inni ja'ilul fil ardi khalifatan, da Allah ya ce zai aiko wani wanda yake zamansa a duniya, tunda shi Allah ba mutum ne ba kuma bai da kuma zama a duniya. Ya Allah ya wannan abu ya koya mana. ‘Yan uwana musulmi, kuna zaman rayuwar Bani Isra'ila kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Haka Bani Isra'ila suka ce ma Annabi Musa alaihi salam, ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah hanci da hanci, ya kyafta ido mun kyafta ido, ya yi numfashi mun yi numfashi, ya yi murmushi mun yi murmushi, ya yi dariya mun yi dariya, ya yi tafiya mun yi tafiya. To mun san cewa za mu yi imani da shi, amma ban gan shi ba.
Subhanallah walhamdulillah. Allah sauƙi ka ce wai ka ba ganin Allah akan shugabanci. Ya ce maka zai aiko maka da littafi, zai aiko maka da manzo, kuma ka ce Ibalak shine rab naka, amma Allah ne zaka bi kana cikin wahala, kana cikin fatara, kana cikin tsiya, kullun cewa kullun karewa kake, sai ka ce dawan guzuri. Amma ka san tarihi cewa ba a barin 'yan uwa musulmi a cikin fatara da rashi. Dan an ba mu labari, ba su sunan mutumin, amma zai fi Ibn Taymiyya, an ce zai je Makka, ya zo wani wuri ya zauna, ya ga mutanen ba su da abinci, guzurinsa ya aje ya koma Makka, ya koma garinsu. Ya koma garinsu, ya ce wannan ya fi albarka. Amma kuma kuke yi da dukiyar taku? Suka ce wakila huwa muthaqqaf qabla an yatakallama bihi. Muthaqafu abinda to muthaqafu menene muthaqafu? Imani kenan. Wato wannan tauhidi ne ake magana kenan, wanda ba za ka fahimci abin da nake nufi ba sai ka je ka karanta Shifa'ul Alil sihili biyu. Za ka kenan abin da ake da masaka, because ka san cewa abin da aka bada na farko shi da alƙalam, rubuta ya rubuta. Shine wannan abin da ake nufi masakaf. Ba ku fahimta addinin nan sai ka tsufa, sai ka fi shekara 60 da rayuwa, kuma kana da abin yi a duniya, ka rayu akan wannan, kana ta karatu kullum, ba irin karatunku ba na sau ɗaya a shekara. To wannan ba gaskiya ne ba. Wannan masakafa ne ka je ka karanta abin da Shafi'ul Alil na ko Abdurrahman Jauziya ne, ba sani ba ko Jauzi ɗin ko ne cikinsu, ka karanta shi da masakaf kabala kafin an yi takallama. Allah cikar Ali ibn Abi Talib ya ce wallahi ba ilimi ne ba kurin ka je kai magana kamar yadda kowa da kowa ya magana, sai ka ƙara. Ku fahimta abin da nake nufi ba? Nawa ne babi, nawa ne na ban babi 24 ne, sai ka karanta su. Baka taɓa karantawa ba. Ana magana akan tauhidi sabiƙa, sai ka zo ka ce ba za ka yi kai gardama da mutum. Qabla an yatakallam bihi. Wa fihi hadith Umar ibn Khattab: ma zawartu kalaman aquluhu illa sabaqani Abi Bakar Siddiq. Allahu akbar. Kaji marasa girman kai. Ba wata magana, ba wani abu wanda ke cikin zuciyata zan fiɗi face idan na zo Abubakar ya hini, ya riga ni. Wane ne shugaba kenan, Umar ko Abubakar? Wa za a fara ba shugabanci? A'a, wai ku sai kurin ku tara kamar misali Abdulkadir Abdul Jabbar, kuna gardama da shi. Maganin mi? Ku zo ku gardama mana da abin da take gaskiya. Wane ne fi ku ilimi? Shi ne shugabanku. Mitke na ake nufi da wannan abin da Umar ibn Khattab ya ce: Ma zawartu kalaman aqulahu illa sabaqani Abi Bakar Siddiq. Sai ya ci gaba da ya ce kuma wa fi ruwayatihi: kuntu zawartu fi nafsi kalaman yawmal saqifa bani sa'ada illa hayyatuhu illa hayyatu wa aslahatu. Wannan kenan yana magana kenan da abin da ya faru a lokacin da ake neman shugaba bayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya koma wajen Allah subhanahu wata'ala.
Umar ibn Khattab ya zo ya gwada jahilcinsa, ya ce manzon Allah bai mutu ba, wa ya isa ya ce ya mutu? Duk wanda ya ce manzon Allah ya bar duniya zan kashe shi. Ya ɗauko takobi. Sai Abubakar ya ce mashi, me ya ce mashi? Innaka mayitun wa innahum mayyitun, ko kuma wata aya kamar haka. Ko Umar rasulun qad halat min qablihi rusulu wa ma Muhammadun illa rasulun qad halat min qablihi rusulu. Sai Umar ya ce ashe akwai wanda ya ni ilimi, akwai wanda ya ni abin nan tadabburi? To kuha a wai ko sai ku to kun ƙyale su din, me suke baku? Sun baku cikin wahala. Da saboda mi? Kai talaka, kai ka ihini iya Hausa, amma an ce wanda iya ruwa ya fi da kansa. Ka faɗa cikin ruwa, su ma ba su ma iya, ba za su taɓa faɗawa ba. Kai kana tsammani za ka iya fito da kanka, to sai wani abu ya same ka, ka kasa. Ina kake? Ka nutse. Sufa suna can gefe. To ba ku iya ruwa ba. Waɗanda suke ganin ku suka tura ku a cikin ruwan ba su iya ba, ba su iya taimakon ku, kun nutse kun mutu. Allah sauwaƙe. To wannan shine abin da ya faru. Saƙifa, Banu Saƙifa. Kusan tarihin ku je ku karanta. Wa aka ba shugabancin Qurayshawa? Don saboda me? Sai fi su ilimi, sai fi amsarai ilimi. Amma ko suwa kuke ba shugabanci? Yan uwana musulmi, kuma suka ci gaba da ba da bayani cewa ai waƙar takarrar da zakar shahadatu zur fil hadith wa hiya min kaba'ir faminha qawluhu adalat. To kun ga larabci, rikicin larabci. Ina ce ku bi san da larabci, wallahi ku bi sanar da shi. In ka ji ana gardama kar ka fito can ga su gada. Wallahi ne na mace waƙar, nemi wuri abin nan ka raɓe, ka gansu ba sa ganin ka. Kun ga an ce adalat, da aka ce adalat fa sai aka ce mi? Ai shahadatu zuru fa min haqulu adalat shahadatu zuru wa shirk billahi wa inna ma adaltuhu li qawli ta'ala walladhina yad'una ma'a allahi ilahan akhara. To amma ai wannan ana nufin kaba'ir ne. Wa hiya min al-kaba'iri fa min ha qawluhu adalat shuhada'a zuru. Haka sai aka ce kaba'ir. Ina so in gwada maku rikicin larabci. An ce adalat, su kuma sun ce can me aka ce kuma udi. Menene aka ce abin nan a shi farkon bari nemo shi a gashi nan. Abun ta dan abun nan na daɗe ban buɗe ta ba, ta ɗan abun nan. Bari mu sake karanta abin da shi sahabi ya ce. Ya ce udilat shahadatu zuri bi ishraki billahi. Manzon Allah shine udilat, shine maganar shi ta manzon Allah udilat ya ce ba adalat ba. To kai idan ka ce adalat sai ka ce kenan kaba'ir. Amma in manzon Allah ce udilat sai ce shirk. In ana musulmi babu ra'ayi, babu saɓanin addinin musulunci. Kurin shekarunka nawa? Me kake da shi a duniya? Kana da kwanciyar hankali? Ka ko rana baka so, za ka rayu in babu rana. Iska ma in kana jin ma in kana karanta suratul baqara baka so ma suratul baqara baka so ma kai lumfashi. Dan saboda lumfashi yana sa ka ƙi bin ma'ana. To in ana musulmi ka talaka kana cikin wahala, ba inda zaka je, ƙarya kake yi. Shekarunka nawa? Shekarunka 15 baka san baya ba. Mu shekarun mu 75 kullum Wallahi gara baya, gara lokacin Sardauna. Gaya mana shugaba wanda ke zuwa makaranta yanzu, mu 'yan Barewa College. Sardauna zai je makaranta, in muka yi laifi, ya zo cikin hushi, a tara mu a assembly hall, ya zazzage mu, ya ba mu tsoro, zai ba mu fan 30, zai kuma zai ci a yanka mana sa mu ci. Wani shugaba ke muku haka? Gaya mani. Ƙarya nake? Ku je Barewa College ɗin. Ni kaɗai ɗan Barewa College mai rai. Ni ɗan Malam Smith ne. Goya mani shugaban da ke maku haka ne. Me suke maku? Abinci ma sun hana kuma. To talaka, ƙarya kake yi. Ba abin da za su maka, ba su iya maka wani abu. Don saboda mi? Kai kana shaida zuru, ƙarya. Abin da yake ba shi ne ba, sai ka ce shi ne. Ka ce Allah bai isa ya zama malami ba, ba abin da ya koya maka. Duk wato darasin shi akan annabawa da manzanni batil ne, ba gaskiya a ciki. Ba wanda taɓa cin nasara. Babu arziki a lokacinsu sai tsiya. Don me za ka bi wani wanda Allah ya ce ka bi akan ilimi, akan kuma shekaru? To sai ka ce wai ba haka ne ba. To ka zama kaba'ir in ka ce adala. Amma in ka ce udilat, to ka zama shirki. Menene shirki? To wannan abin da zan ɗan gaya muku kenan. Abin da ya kamata ku ɗan sani, idan kuna son ku ci gaba, to sai ku je ku sayi wannan littafin Al-Muhit na sihili ku je ku karanta. To amma banda hakan nan, zan ci gaba da ba ku ɗan bayani daga cikin abin da wannan bawan Allah ya ce a cikin shi ɗan sharhinsa wanda ya kaɗan. Abin da ya ce, ai masalahu shahadatu zuru sammaita bidhalika ana shahidahu yamilu anil haq. Yamilu anil haq shine yadda malamin ya ce kamar al'asar. Yamilu anil haq, ya karkace daga gaskiya. Allah ya ce ma Annabi Dawud alaihi salam, fahkum bima anzalallahu wala tattabi'ul hawa fayudillaka an sabilillahi. Fahkum shine fa na farko fa Annabi Adam alaihi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun hini sanin surorin da ayoyin da aka bayyana mashi, wala tattabi'ul hawa. Kai kuma ka sani cewa Allah ya gaya maka, fa'rid an man tawalla an dhikrina wa lam yurid illa al-hayatad dunya, dhalika mablaghuhum min al-ilmi. Fa'rid, itiradi, an man tawalla an dhikrina, wanda ake mashi fatawa, ana mashi wa'azi, wanda ya ga wuta, kai ka je makera ka ga wuta baka ji tsoro ba. Kai yanzu bafilla ce, ka ga damina yadda shanunka ke ƙiba, ba gode ma Allah ba. Kai manomi ka ga yadda Allah ke rayar da ƙwaya guda ɗaya ta baka nawa? Fi kullu sumbulatin mi'atu habba. Kai mutanen arewa, ƙarya kuke yi. Wallahi ƙarya kuke, ba za Allah ya hidda ku daga cikin wannan wahala. Allah ce fi kullu sumbulatin mi'atu habba. Fi kullu sumbulatin mi'atu habba. Kowane kai guda ka samu 100. Kowane kai guda ka samu 100.
Wallahi da ifu kuma zai ƙara kuma ƙara maka. To ashe me ke halin tsiyarka? Allah ya baka ciyawa, shanunka sun girma. Allah ya baka fi kullu sumbulati mi'ata habba. Ka ce wai kana neman fetur, fetur ɗin mi? Fetur da Allah ya baku tsoro ma'ahu gauran. Idan kuma man fa ya ƙare gaba ɗaya, ya ƙi ma hitowa, fa man ya'tikum bima'in ma'in. Kai Bahaushe, girman kan banza, girman kan wofi. Duk abin da ke cikin Alƙur'ani banza ne, baka damu da shi ba. Ba tsoro a cikin Alƙur'ani. To. Ai mala bi ishraki billahi ta'ala zalika thalatha maratin, so uku, ji ƙarfin abun. Wa fihi ta'zimu shahadatu zurra, so uku. Idh hiya min akbar al-kaba'ir, akbar al-kaba'ir. Kaji kenan, shi ma ya karanta littafin nan, ya zo ya yi nashi bayani da kanshi. Ba ruwan shi ma ba taƙalidi yake yi ba. Wali hadha yu'adiluhu al-shirku billahi ta'ala. Thumma qala, thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fajtanibu rijsa. Rajuza war rajasa azaba. Me na ce maku, kun gani? Gashi na ce maku, wai ka je makera, makeri bai ji tsoron Allah, shine zai tashi ya ce wani abu wai ya kulla sharri. A bashi, a bashi, a bashi, a bashi, a bashi tukunna. Wa ya baka? Ina shi ya samu? To kun gani kenan. Mu da muke muku wa'azi mun kashe kuɗi. Allah kaɗai san biliyan da na kashe a rayuwata na zama ina da wannan ilimi. Amma ba ku son dukiyar mu. Dukiyar mu ce ta sa ku cikin wahala ko ko dukiyar su? Talaka, har abada ba za ka fita daga cikin wannan wulakanci da abin da wahala ba. Qala Ibn Abdussalam, hukumul qadi bi ghairi haqqin kabira. Shari'a. Fa idza kana al mutasabbibun kathira, fal mubashara akthara minhu. Mutasabbibin sababi, dalili, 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 dalili. Fal mubashara abin da yake hitowa, abin da ke gani aka baro. Li'anna shahida zuru mutawassalun mutasabbabin. Shine farkon abu. Gudu yake yi, ba tsayawa yake wuri ba, kamar kogi ne. Ruwa, idan ka buɗe famfon kan famfon ka ba, baka ruwa yana zuba ba, menene sababbin? In ka je ba, in Allah bai ruwa fa, ina za ku samu ruwan har ku ce kun tara shi? In wannan musulmi ku bi sannu. Wa huwa in alima alqadi bizura min labayan aljinsi walil tamayyizu ka qawlika indi 20 min dirham, fakama anna 20 tatanawalu ashiya'an, arrujuza yatanawalu ashiya'an, fahatija ila ma yamayyizu, faka annahu qila fajtanibu rijsa alladhi huwa awthan. Kaga kenan duk komai da komai an tsaya an haɗa shi haɗi wanda yake za ka fahimta. To ka gude ma arrijisa, azaba, to huwal awthan shine kuma bauta ma wani biyayya ba a kan biyayya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muku ba. Na tsammani ga littafi na nan. A'a, wannan ba shi ne ba. Wannan Majmu'ul Fatawi ne. Yana da littafi Mughnil Murid. Sihiri na farko, ku je ku karanta ku ji. Na ɗaya dai, kuna siyasa ku akan dukiya. Kuna siyasa ku akan usubiya. Kuna siyasa kanku akan jahilinci.
Ina fa'anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. To ƴan uwana musulmi, Allah sauwaƙe da rayuwarku. Wajtanibu qawla zur, ja'ala shirk wa qawlu zur fi qaran wahidan, sun yi kamanu da juna, daidai suke. Ƙaho ne, akwai bambancin ƙaho da ƙaho. Wadhalika anna shirk min babil zur, mabuɗi ne, ƙofa ce. Li'anna al-mushrik yaqulu ibadatul awthan haqqun. Kuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ai duk annabawan nan masu arziki ne, kuma annabawan nan jahilai ne, kuma annabawan nan ai usubiya ne. Wannan haka ne fa za ku tashi. Ina jin tausan ku akan al'idmari. Ina jin tausan ku akan al'idmari. Abinda shine Allah zai maku hukunci na farko da shi, ba ma sallah ba tukunna. Al'idmari, tauhidi shine idmari. Abinda ke cikin zuciyarka kai an bayyana maka shi amma ka ƙi yadda. An bayyana maka shi ka ƙi yadda. Yan uwana musulmi, kama ya ƙulu shahidu zuru shahadatuhu haqqu, kamar da kuke cewa a'a wai ku ne kuka san yadda siyasa take. Sasuhum anbiya'uhum, na muku wannan magana. Bani Isra'ila siyasa ba larabci ce ba, siyasar kalma ce ta bani Isra'ila. Kuma duk wani addini na tauhidi yana ƙarƙashin bani Isra'ila, su ne suka fara koya mana. Kuma tauhidin bani Isra'ila akan zaɓen shugaba ba a canza shi ba, ba a canza shi ba, an maimaita shi a cikin suratul Baqara. Aj'alna malakan nuqatila fi sabilillahi. Qala hal asaytum in abinna an ja'alakum alla tuqatilu fi sabilillahi, qalu ma lana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad akhrajna min diyarina wa abna'ina. Gashi nan wa qad akhrajna min diyarina. Kuma suka ce kuma wa nahnu ahqqu bil mulki minhum wa lam yati bi sa'atin min al mal. Wani ba bani Isra'ila ne ba a cikin Madina? Yan uwana musulmi, kun san bambancin bani Isra'ila a Makka da bani Isra'ila a Madina? Kun san bambanci? To wannan fa a Taura ce aka mai ta a cikin Alƙur'ani, ba a Makka ba, a Madina. Ta sake mana shari'a. To ku me kuke cewa? Mu NPRP da muka hito me kuka mani? Ai Allah zai kama ku. Lokacin ban da ilimin addinin musulunci ba dai a nan garin Kaduna ba. Duk Kaduna an san cewa ina hitowa ina wa'azi. Kuma duk Najeriya an san ni. Na fara da FRCN a haƙulla mana sharri. Na dawo ina biya da dukiya ta DITV shekara na 2 ko 3. Na dawo na koma Nagarta shekara na nawa ina biya da kuɗi na. Sai ku ce ba ku sani ba, ashe duk abin da nake gaya muku ƙarya ne. Kaba'ir kenan nake da shi. Yan uwa na musulmi, kun shiga uku. To kuka ce ku abin da kuke shahadatukum huwal haqu. Fa ka'annahu qala fajtanibu ibadatul awthan lati hiya ra'sul zur. Ibadatul awthan, siyasar ku, tunda wa kuke bauta mawa? Allah kuke bauta mawa? Kuna bauta ma Allah ne akan mi? Akan koyi da wa? Kana bauta ba tare da abin da manzo ya gaya maka ba, shine shugabanka? Ku suwa ne shugaban naku? Sai ka ba da manzanni? Karn ne? Karani ne na manzanni? Shi da ra'asu zur, ƙarya, wulakanci, kau da kai shine farko. Atlas, menene Atlas? Atlas akwai wani ƙashi ban da shi?
Tana yawa na manta ƙashin, amma na san atlas ne na farko. Na manta sunan na biyun. Atlas ne na farko. To in ba haka ne ba shi ne atlas, to ku canza shi mai zama gaskiya. In ba atlas ina kake? Kanka zai haɗu da ƙashin na biyu? Ba zai haɗu ba. Kai mu mun san gaskiya muna gaya muku, amma ba ku da sana'a. Ku je can cikin jahilcinku. Amma ba gaskiya ya san cewa duk wanda ke makera ya san wuta. Duk manomi ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Duk makiyayi ya san Allah subhanahu wa ta'ala. To wace sana'a za ka yi amfani da ita? Fa bi ayyi hadithin ba'dallahi wa ayatuhu mu'minin. Wajtanibu qawla dhur kulluhu wa huwa al-kadhib, ƙarya ƙarya. Wala taqrabu minha shay'an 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 shay'an. Menene shay'an? Wallahi kada ka waiwaya, kada ka waiwaya, kada ma ka ji. Idan ka ji, kada ka wannan lumfashin ka fiddo shi, kada ka haɗe shi, kada shiga cikin jikinka, don saboda kana jin tsoron shaida. Wasamma wasanu rajisan ala ɗariƙar tashbihi musunyanci, yani kama annakum tanfiruna bi taba'ikum an rajisan faltanibuhu. Allahu akbar. Maƙeri ya taɓa sa hannunsa ya riƙe ma ƙarfan? Ai yana da abin da yake riƙe ƙarfa da shi ko? Mace, kin taɓa sa hannunki kusa da wuta ki ji ko tana da zahi? Idan gida ya kama wuta, me ake mashi? Me kake sawa, fetur ko komi? Kama annakum tanfuruna bi taba'akum ana rajisa fajtanibuhu. Kaga kenan Allah zai kama ku. Kai in za ka ƙetare hanya sai ka tsaya ka diba dama da hagu. Baicin kana ji, jin bai ishe ka ba, sai ka diba ka gani. Kuma ka san cewa kana iya ƙetarawa ba a buge ka ba. Kana tafiya da mota, wannan gada ita za ka bi, ba za ka ce ba la ilaha illallah, ko kuma ku ce ku yi istighfari miliyan 30 ko dubu ko biliyan 30, ku ce ba za ku bi hanya ba, ku je inda za ku je. Ina za ka je? Allah sauwaƙe. Fa alaikum an tanfiru min kalamatil zuru mithla tilka nafara. Wai siyasa kun rarrabu. Ɗari da nawa muke da ita da 70 da nawa muke da ita a arewa a Najeriya. Kun yarda da wannan abu. Shine wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, shine siyasa ku, shine rayuwar ku. Ina jin tausan ka talaka, batan bakatanta, baka ga tsuntsu baka ga tarko. Ya kai da wahala. Ba ma baka ma ba a taimakon ka balle ma abin da abi ka bashi. Wa qad nabahu ala hadha al-ma'na bi qawlihi ar-rijsu min amal ash-shaytan hunafa'a lillahi hala min damiri bi qawlihi ijtanibu, ay ijtanibuhu fi halil kaunukum ma'ilina lillahi bi kullitakum gairar mushrikin bihi subhanahu fil ibada. To ƴan uwana musulmi, abin da na ce maku, ba mai iya ba ku bayanin addinin nan ku shiga aljanna sai kai kai da kanka. Da abin da nake muku banza ne, ba inda zai kai ku. Duk wa'azina ba zai shigar da ku aljanna ba. Tunda mi? Wani kallibu afidatuhum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal maratin wa nadharhum fi tughyanihim ya'mahun. Yanzu fi sabilillahi wannan wa'azin wa zai da shi? Har yanzu za ku ce kuna cikin siyasa, ba za ku ce ba ku zo ku nemi mutum guda ɗaya wanda ya fi ku ilimin addinin musulunci, ya girme maku. To wani kaliba afidatuhum wa absaruhum, to wallahi gobe ba za, har abada ba za ka yi imani ba. Kama lam yu'minu bihi awwala maratin, Awwal marratin. To yan uwana musulmi, ku sani. Assalamu alaikum.